Kotun ɗaukaka ƙara a Najeriya ta soke hukuncin Babbar Kotun Jihar Oyo da ta yanke, wanda ya bai wa ɗalibai mata Musulmi damar sanya hijabi a makarantar International School Ibadan (ISI) ta jihar Ibadan. Kotun ta yanke hukuncin ne a ranar Juma'a, inda alƙalai biyu suka goyi bayan soke hukuncin babbar kotun, yayin da alƙali ɗaya ya nuna rashin amincewarsa. Shari'ar ta samo asali ne dai tun a shekarar 2018, bayan makarantar ta hana ɗalibai mata Musulmi sanya hijabi tare da kayan makaranta. Ɗalibai mata 11 tare da goyon bayan ƙungiyar kare haƙƙin Musulmi ta MURIC sun shigar da ƙara bisa zargin cewa an tauye musu 'yancinsu na addini. A ranar 22 ga watan Mayu na shekarar 2024 ne dai Babbar Kotun Jihar Oyo ta yanke hukuncin cewa hana ɗalibai sanya hijabi ya saɓawa kundin tsarin mulkin Najeriya, kasancewar makarantar na ƙarƙashin gwamnati. To sai dai makarantar ta ɗaukaka ƙara kan wannan hukunci. Da yake karanta hukuncin kotun ɗaukaka ƙara, Mai Shari'a Biobele Georgewill ya ce makarantar ta ISI ba makarantar gwamnati ba ce, illa dai makaranta ce mai zaman kanta. Ya kuma bayyana cewa hukuncin da Kotun Ƙolin ta yanke kan sanya hijabi a makarantun gwamnati na jihar Legas bai shafi makarantu masu zaman kansu ba. Kotun ta kuma ce ɗaliban sun amince da ƙa'idojin makarantar, ciki har da tsarin shigar makaranta, lokacin da suka rattaba hannu kan takardar amincewa da bin dokokin makarantar. Sai dai ɗaya daga cikin alƙalan kotun, Mai Shari'a Fadawu Umar, ya nuna rashin amincewarsa da hukuncin, yana mai cewa ya kamata a bar hukuncin babbar kotun ya ci gaba da aiki. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na Instagram, Facebook, YouTube da kuma.
Sabuwar murya